Da yake gabatar jawabi ga taron alhazan da ke a gida na ɗaya da ke birnin Makka, Malam Yahaya Alhassan ya ce birnin Makka gari ne mai alfarma wanda aka haifi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda hakan ta sanya yake da babban matsayi a addinin Musulunci. Haka kuma malamin ya bayyana cewa a dai birnin na Makka ne aka fara saukar da ayar Alkur'ani mai tsarki, wanda kuma miliyoyin al'ummar musulmi ke zuwa domin gudanar da aikin hajji da umara a kowace shekara. Malam Yahaya Alhassan ya ci gaba da cewa garin Makka shine inda ɗakin Allah Maɗaukaki yake, wato Ka'aba, kuma ita ce alƙiblar yin sallah ga dukkanin musulmin duniya, don haka ne ma ya kasance garin da ya fi kowanne tsarki a duniya.
Malam yake nuna mana wannan gari bai samu falalar ba, ko kuma ba wani abu ne yasa ya samu wannan falala ba, saboda kasancewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an haife shi a wannan gari.
A saboda haka sai ya ja kunnen maniyyatan aikin hajjin da su guji aikata dukkanin wani sabo a cikinsa, domin ko da mutum niyyar sabon ya yi ba ma ga aikata shi ba, ta Ubangiji ya yi alkawarin ɗanɗana masa azaba mai girma. Shi ma da yake nasa jawabin, wani fitaccen malamin addinin Musulunci kuma ɗan jarida a jihar Kano, Malam Saminu Abdulkadir Yakasai, jawabi ya yi mai tsawo kan yadda ake yin ɗawafi a lokacin gudanar da aikin haji. Malam Saminu Abdulkadir Yakasai ya ce yin ɗawafi na ɗaya daga cikin rukunan aikin hajjin da umra, inda ya ce ana kewa ɗakin na Allah ne har sau bakwai, ha kuma ana yin sassarfa a zagaye ukun farko idan babu cunkoson mutane. Malamin ya gargaɗi maniyyatan da su guji shiga ta Hijar Ismail yayin ɗawafin, domin shi ma wani ɓangare ne na cikin Ka'aba, tare da gujewa yin turereniya da kuma sumbatar Hajar Aswad idan an samu ikon yin hakan a lokacin gudanar da ibadar.
Malam ya mana bayani akan ɗawafi, wanda kuma a cikin nau'i'ikan ɗawafin nan za mu ji akwai nau'in ɗawafin ma da yake rukuni ne a hajji kuma rukuni ne a umara, wanda aya Alƙur'ani da Allah yake cewa wal yatawafu bil baitil atiq, lallai su kewaye wannan ɗaki. To wannan aya ita ce ta sa a aikin haji ɗawafi ya zama rukuni, kuma a umara ma ɗawafi ya zama rukuni.
Daga ƙarshe sai ce bayan kammala zagaye guda bakwai, sai maniyyacin ya je saitin Muƙamin Ibrahim ya sallar nafila raka'a biyu idan ya samu iko, kana kuma ya sha ruwan Zamzam, wanda daga nan ne kuma sai ya yi sa'ayi daga dutsen Safa zuwa Marwa so bakwai, wanda daga nan ne kuma sai ya je ya aski domin kammala gudanar da aikin nashi na wannan lokaci. Daga Makkatul Mukarrama, Nura Ahmad Dakata ɗauke da rahoton.